Akan ga mutum don a girmama shi sai a tashi tsaye. To wannan malamai sun yi saɓani akan kuna zaune ku tashi saboda mutum ya zo. Magana ta farko kuma magana ce mai ƙarfi shine haramcin haka, ko da al'ada ta ce. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa man sarrahu, wanda ya ji yana faranta masa rai, yana jin daɗi idan ya zo ya ga mutane, ya tamassala rahu ar-rijalu qa'imin, ya ga mutane a tsaitsaye sun tashi saboda zuwansa, to fal yatabawwa maq'adahu minan nar, to tun wurin ma ya nemi inda zai zauna a wuta. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam baya yadda a miƙe masa a tashi, domin miƙewar kai tsaye yana ya tadafa ma at-tawadu. To amma wasu malaman sun istisna'i, sun ce akwai miƙewa ta al'ada da ɗabi'ar ɗan adam wanda bai ma san ya miƙe ba, ko kuma miƙewa ta ya tashi ya taro mutum saboda munna da farin ciki. Suka kafa hujja da cewa lokacin da za a yi a ƙadiyar Banu Quraiza, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je bayan Ahzab zai yi musu hukunci, to sai suka ce su sai dai a kira Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, shine suka yadda da shi ya musu hukunci. Manzo Allah ya ce a je a ce su zo, ya zo. To da Sa'ad ibn Mu'adh ya zo, a lokacin an ji masa ciwo a yaƙin Khaybar, a yaƙin Khandaq. To sai ya taho akan jaki, aka ɗoro shi a jaki. To tunda shi Sayyidu al-Khazraj ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kusan isuwa sai ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ga shugaban ku nan. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi da qumu, Balarabe yakan faɗa haka ba wai yana nufin ku tashi tashi tsaye ba, a abin da yake nufi shine ku lura ga shugaban ku nan ya zo. Kamar yadda Hassanu ibn Sabit yake faɗa a cikin waƙar da ya lokacin da za a tafi Fathu Makka, adimna khailana in lam tarawha tuthiru naqa matla'uha kuda'u ibarin al-asinnata mus'idatin ala aktafiha aslun dima'u. Yana ta faɗa. To sai ya zo yake yi wa mutanen Makka zambo, tunda manzo Allah ya bashi dama yayi musu zamban, ya ce wa Jibrilu ma'ak, sai yake cewa wa qala Allah qad arsaltu 'abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi faqumu saddiquhu faqultum ma nasha ma nuhibbu wa ma nasha'u. Amma duk da cewa an yi ruwaya shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nasha'u ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha al-liqa'u ila akhirih. To qumu ila sayyidikum din sai aka ce ba wai tashi aka ce su ba, ce aka ce ku lura ga shugaban ku nan ya zo. To wasu kuma malaman suna ganin cewa mujarradin tashi na al'ada ba laifi ba ne,